Ba mu gushe ba, muna shafi na 42 ko? Ta za mu tashi tastamilu ko? Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Tastamilu ba'd al-bunuk al-islamiyya, sashin bankunan musulunci suna amfani da aqdal bai'i, da kullin ciniki, bi thamanin ajilin, da kuɗi na bashi wanda zai zamanto aksara, wanda yawansa ya zarce, min thamanil hali, da kuɗi da za a biya hannu da hannu. Wato sashin bankunan musulunci suna yawaita wannan mu'amala. Za a sayar maka mota wataƙila zuwa shekara 3 zuwa shekara 4 kafin ka biya, ko wani shekara ga abin da za ka biya. Motar nan za a sayar maka da ita mu ce miliyan 50, wanda inda za ka je kasuwa ne kuɗi hannu da hannu ba za ta wuce miliyan 40 ba. Wannan shine dama bai'ul ajil ɗin, kun gane? Yawwa. Ko ka riƙa biya ala taksit, ko kuma dai jumla sai shekarun sun ƙare, ko shekara 1 ko shekara 2 sai ka biya su. Yawwa. Shine ma'anar tastamilu ba'd al-bunuk al-islamiyya aqd al-bai'i bi thamanin ajilin akthara min ath-thaman al-hali fi mu'amalatiha at-tamwiliyya, cikin mu'amalolin su na kasuwanci. Haythu yakunu ath-thamanu al-ajilu, yadda zai zamanto wannan kuɗi da aka jinkirta, saman al'ajin, jinkirtaccen kuɗin, in ma an zo biyan sa duf'atan wahidatan, za a biya shi ne gaba ɗaya, fi ajalin, a ajali muhaddad wanda aka iyakance, fil mustaqbal, nan gaba, nan da wata 2, nan da shekara 1, nan da shekara 2, aw ala aqsatin muta'addidatin muhaddadata ala aqsatin. Ban sani ba, wannan wasali kan wani ne wasalin ko kuma ne? To, aw ala aqsadin, ko a bisa dai kashe-kashe. Aqsad shine gashi na an sayar maka da mota ko gida naira miliyon 100, za ka biya cikin shekara 10 misali. Wannan gida inda kuɗi a hannu ne za ka saye shi, wataƙila ba zai wuce miliyon 80 ba misali. Wannan shine bai'ul ajil, mun san daidai ne. To ya biyan zai kasance? Biyan ko a ce bayan shekaru 3 ka biya miliyon 100 a dunkule, ko kuma ala aqsat. Ala aqsat shine a ce to duk shekara za ka biya nawa? Miliyon 30 ko da uku. Wadi? Kaga za ka biya kenan cikin nawa? Cikin shekara 3. Wannan shine mana ala aqsatin, a bisa qisti qisti, kashi kashi, muta'addida, daban daban daban, ko muhaddadata mau'idi daf'in, ana mai haddade wato lokacin biya din, a ce duk watan azumi misali, ko watannin abin nan rana, ce duk cikin January za ka riƙa biya, ko cikin February, ko March, ko April, ko May, ko gasu nan dai, ko watan azumi a ce, ko watan sallan azumi, ko watan Zulqada ko Zulhijja, haka. Shine muhaddarata mau'idi daf'i kullin minha. To mai littafi ya ce ala annana yanbaghi an nulahiza, tare kuma da cewa mu ya kamata mu yi mulahazar cewa annal bunukal islamiyya, cewa bankunan musulunci, allati tastamilu hadha al-aqd al-musamma, wanda suke amfani da wannan kullin ciniki tsoho tun da can, shine al-musamma, wanda yana nan cikin hadisai ko yana nan cikin littafin fiqh tsoffi, shine al-aqdul musamma. Akwai wasu wanda aka kiyasto su ta hanyar kiyasi, wannan ana kiransu al-uqudul ghairul musamma. An fahimta? Bankunan musulunci suna amfani da su, ba za ka same su a cikin tsoffin littafin mu na fiqh ba.
Amma an tsinto su ne aka yi istinbadi, aka tattara hujjoji, aka cewa suna inganta. Ana kiran su a istilahin al-uqud ghayrul musamma. Ghayrul musamma na nufin ghayrul musamma fil kutub al ahadith hadithiyya ko fi kutub al fiqh. Kun gane? Yawa. To amma wannan akdi albai'ul ajil wannan musamman yana nan ko? Shi wannan yana nan a cikin hadisi, yana nan a cikin abin nan littafin, tsoffin littafin fiqh. Abin nan ala annana ko yanbaghi an nulahiza anna al-bunuk al-islamiyyah allati tastamilu hadha al-aqd al-musamma yanbaghi an yakuna ladayha makhzunun min as-sila. Shi ya kamata mu lahazar cewa bankuna da suke wannan mu'amala, ta duk kayan da za su sayar wani ya zamanto suna da su suma a tare. In gidaje ne, suna da gidaje da suka mallaka dama don a saya. In motoci ne, za su suna da shi. Ba kamar yadda bankokin gargajiya ba, su dama wa'annan ba sa mallakan wani abu, su sai dai kawai kullum su shiga su zamanto wakilai. Ma bankunan musulunci in za su yi ta'amuli da irin wannan, to ya kamata a ce suna da kayan. An gane? Yawwa. Shine ma'ana yanbaghi an yakuna ladaiha makhzunun, ya zamanto suna da makhzuni, wato kaya a tare kenan, ko kuma wata ma'ajiya minas sila'i, na kayayyakin da za su sayar, allati tabi'uha li zubana'iha, wanda za ta sayar da su ga kwastomominta. Zubana, customers. An gane? Zabin, zabun, customer ɗaya, zubana, kwastomomi. Inda talab, lokacin da suka zo neman wannan mu'amalar. Wa hadhihi al-mumarasatu tu'tabaru mustaghrabatan fil aswaq al-maliyya. Amma wannan hanya ta yin aiki a ce bankuna sun mallaki wasu kamfunan motoci a je ko wasu gidaje, wani abu ne wanda yake bambara kwai, ba a san shi ba a harkar kasuwar kuɗi ta duniya. Su wannan bankuna yawanci su ana kiransu 'yan shiga tsakani ne, ba su da wani abu da za su mallaka da za a ce ga sunan gidajensu ne ko wani abu. Su harkar kasuwanci su yana nan ne tsakanin 'yan kasuwa masu bukatan abu. Suna iya ba kuɗi ka saya ta hanyar riba, ka sai abu kaza ko abin nan, amma dai ba za a ce a yanzu sun mallaki motoci ko sun mallaki jirage ko sun mallaki gidaje ba. Allati ko abin nan taftaridu daiman anna tamwil, wanda za ta farlanta cewa ko za ta kaddara cewa har kullum anna tamwila taqumu bihi mu'assasatun mutakhassisa. Shi harkar kasuwanci irin wannan na tara kaya, shi harkar kasuwanci taqumu bihi mu'assasatun mutakhassisa. Mai mu'assasat ne abin nan? Institutions, mu'assasatun institutions, keɓantattun institutions wanda za su suke, su ne wannan bankuna ɗin, kamar wannan conventional banks. An fahimta? Su abinda su suke tashi, abinda suke tsayuwa da shi shine bil wasatatil maliya. Su suna shiga tsakani ne kawai, ba mallaka ba. Amma bankunan musulunci da suke amfani da wannan bai'ul ajil, ya kamata a ce su ma suna da kayan a mallaki a haɗe, ba wai ta hanyar wasu ba, ba su da shi su ma, amma kuma zo sayar maka iska. An fahimta? Domin kar a sayar maka iska. Ka zo wurin banki, Jaiz Bank ko Taj Bank, kana son mota ta miliyon 100, ce za a sayar maka mota miliyon 100. Ya kamata ai suna da motocin. Saboda haka tunda ba za ka biya ba sai cikin shekara 10, ta yi motar da a kasuwa ba ta wuce miliyon 200 ba, suna iya sayar maka da ita miliyon 250, ka biya su kaɗan kaɗan har zuwa shekara 10. Amma su ma ba su da motar, sai in ka zo ne kawai ka ce su yi ciniki su sayar maka da wannan motar miliyon 250, kuma ba su mallaka ba su ba. Daga baya ne za a je su saya, sa'an nan su baka. A to bai kamata a yi haka ba.
Kun fahimci bayanin mai littafin ma'ana? Na'am. Na'am. A to ai ba ai ka san akwai nassoshi kuma. Ba a yadda ka sai da abin da baya wurinka ba, sai abin da aka yi istisna'insa. Sai in ya zamanto bai'us salam misali. An gane? Mai bai'us salam ai shi yana sai da abin da bai mallaka ba. Shi yasa ko a Islamic bank ɗin ka je dama za a baka ai akwai suna nan abin nan project project daban-daban. Yanzu to kai da menene zaka buɗe banki, me kake so da wuce mu'amala? Murabaha ce? Wane ne wane ne? Bai'ul ajil ne? Menene menene? Salam ne? Saboda duk inda ka sa kuɗinka dama da wannan ne. Amma yanzu in maganan bai'ul ajil ne, to dole ne su tabbatar da cewa ba su sai sun mallaki abin kafin su sayar maka. Amma in an zo da sunan salam, to wannan kuma babu laifi. Ai kun fahimci salam ku? Salam shine yanzu in sayar maka, ni manomi ne, in ce zan sayar maka da buhun shinkafa 1000, ka bani kuɗin. Kai ribanka shine zaka sayi da araha, domin ba zan biya ka ba sai nan da ko wata 3 ko wata 4 lokacin kakan shinkafa. Ni ba da komai. Kuɗin da zai amfani, shari'a ta yadda in sayar maka domin a bunƙasa noma, zan je in buɗe gona da wane ne da sauransu. In lokaci ya sai a biya ka. Kaga nan ka na sayar maka iska. Amma matsayina ni manomi, wannan an riga an yadda da shi, ana yin sa tun zamanin jahiliya. Musamman mutanen Hijaz, mutanen Makka da Madina, su ba su da wurin noma, suna sayan abinci daga wurin mutanen Lebanon da Syria da Palestine, su suna da wuraren noma, saboda haka suna zuwa su ba su ba da, shi ne ake kira ba da kaka. Su sayar musu, su taimakawa manoma, sun ƙarfafa, sun ba su jari, su ma kuma lokacin da za a kawo musu abinci za a kawo musu da araha. To shi wannan ciniki dama shari'a ta tabbatar da shi a bisa nassi domin wata maslaha ayyananna ta bunƙasa harkokin noma, shi yasa aka halattar da shi. Amma in banda da sunan salam, haramun ne ka saida abin da baka mallaka ba. Saboda haka a nan banki idan za su yi mu'amala da kwastoma ɗinsu, an gane? Akan kuma bai'ul ajil, to su tabbatar da cewa sun mallaki abin da za su sayar musu ɗin. Domin wannan shine asali. Lokaci yayi ne? To, sai mu tsaya nan. Na'am. Na'am. Goran feshi? Aiwa. To ai ban fahimci me kake son ka ce ba.
Yana magana akwai chemical na feshi a gona.
Wani Aiwa.
Sai a zo a ba wa manomi. A ce to wannan a matsayin ba da kaka ne. In ka gama noman ka za ka kawo buhun masara ɗaya.
Aha, ba damuwa. Ba komai idan abin nan shi manomin ya ga abin zai amfane shi. Eh, adu yana daidai da duk salam ɗin ne, ɓangare ne na salam ne. Saboda haka yana kaga ya sai da buhun shinkafa da bai mallaka ba tukunna. To amma yana da akwai maslaha duka ɓangarori biyu. Shi wanda ya sayi feshi abin nan don bai da kuɗin da zai sayi feshi, yanzu an ba shi feshi, inda an bar shi kaɗai watakila bai da kuɗin da zai saya. Shi ko wanda ya sayar masa shi ma zai samu riba, domin yanzu za a ba shi shinkafar da araha, ya sayi shinkafar da araha. Sannan kuma an bunƙasar da noma, an wadatar da abin nan ƙasa da hatsi. Na'am?
Yana nufin wai za su ba shi gora ɗaya na feshi ya ba da kuɗin shinkafa. Gora ɗaya haka. Eh, lita ɗaya haka zai ba.
Bai mushkilar ka haka?
Lita ɗayan ba ta
Ai shi ya karɓa ne, ba ana ga zai amfane shi ba a noma. Me damuwa ciki?
Kuma ba a wanyewa lafiya.
To ai shi yasa dama annabi ya ce man yuslimu fal man ko man yuslifu falyuslif fi kailin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Dama sai an yarjejeniya ai komai ga Abinda na baka kaza da na saya, sa'an nan kuma lokaci kaza. Shi yasa a lokacin ba za ka zo ka ba da uzuri ka ce amfanin gonarka bai yi kyau ba. Ba wanda zai saurare ka. Kawai dai alkali kawai zai ɗauki mataki a kanka. In ka mallaki wani abu ya sayar a biya wanda ya baka kuɗi ko ya baka wannan kaya kamar da muke ba. A to ai sani ba za a ɗaure mai bashi ba sai dai an ga yana da laifi. Idan an ga babu shi ne kawai shi kenan sai a koma fa nazaratun ila maisara. Shi yasa dama lokacin bashin kuma sai a hakikance cewa ba macuci ba ne, tunda wasu kuma suna nan. Fa nazaratun ila maisara ɗin wasu mai da sana'ar su kenan kullum. A shirye yake ci bashi ko ta ina, sai an zo za a biya ya ce shi bai da komai. Kuma Allah ce fa nazaratun ila maisara. To dama tun da fari dole sai an ɗauki matakai. Na'am. Na'am, rakatan alfajir menene?
Ana na ga wasu suna yi, suna bayyana ta, wasu kuma suna yi a ɓoye.
Wai karatu rakatan alfajiri?
Wasu kuma
Ba a bayyanawa, ai ba a bayyanawa. Wa ake bayyanawa? Ba a bayyanawa.
Wasu suna karanta suna yi. Sannan kuma ana iya karanta sura ba da fatiha cikin.
Eh, wannan gaskiya ne. Wasu saboda akwai hadisai da suka nuna cewa kamar fatihan ne kawai. Saboda karatun ya ana takaita shi sosai. Amma dai ana gani ka karanta surorin nan na ikilasi guda biyu, kuliya da kulhuwa, yana da kyau fatiha da su. Amma dai wanda ya takaito akan fatihan ba damuwa insha Allah.
Ko su suka riƙe ta kullum su ta bayan sallah.
Na'am?
Sai ta bayan sallah asuba.
A'a, masu yin ta ai ba a yin ta bayan sallah asuba, sai a matsayin biya. Su biya ne. Akwai masu biya in ba su samu ba saboda ko sallan farilla. Ana sallamewa daga sallar asuba sai su biya. Matsayin biya ne, ba wai lokacin da ba ne. Biyan ta ake yi kamar yadda ake biyan sallolin da ba a yi ba. A ku yi haƙuri, za mu tashi haka sai Allah ya kai mu gobe ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.